لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. لا الذي أسسته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن مواطن الصلاة عليه.
A cikin dai fasali na uku kenan ko fil mawadin allati yastahabbu fiha as-salatu wassalam ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga wuraren da ake salati da salimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. عند ذكر سمائه، عند ذكره وسماع اسمه.
Ko inda zikrihi wa sama ismihi.
Ci gaba da inda aka tsaya وقال أشهب.
Wa qala Ashhab. A
ومن مواطن الصلاة والسلام دخول المسجد. دخول المسجد.
Yawwa, yana daga wajejen da ake salati ga manzon Allah taslimi shiga masallaci.
نعم. قال أبو إسحاق بن شعبان.
Yace
وينبغي لمن دخل المسجد أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya kamata ga wanda ya shiga masallaci yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وعلى آله.
Da alayansa.
ويترحم عليه.
Tahiyatan min indillahi ko mubarakatan tayyibatan kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum taqiluna. Na'am.
ويترحم عليه.
Ya nemi jin kai gare shi, Allah cewa Allah ya ji kansa, ya ƙara jin kansa.
ويبارك عليه.
Ya nemi ƙarin albarka gare shi.
وعلى آله.
Da alayansa.
ويسلم تسليما.
Wa yusallimu taslima.
نعم. ويقول: اللهم اغفر لي ذنوبي.
Eh, zai shiga masallaci kenan. Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatika.
نعم. وإذا خرج فعل مثل ذلك.
Idan zai fito ma sai ce Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatika waj'al mawdi'a rahmatika fadlika.
وجعل موضع رحمتك فضلك.
Kuna ji malamai? Hadisin haka ya zo. Manzo Allah idan zai shiga masallaci sai a ji yana ce Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatika, abwaab rahmatika. To idan ya fito wannan addu'ar ita zai saki, amma maimakon abwaab rahmatika sai ce fadlika. In ya fito, in zai shiga rahmatika, in ya fito fadlika. Ai an fahimta.
وقال
Kamar inda Allah ke faɗa wa za qadaytu salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Yawwa, ce fadlika. In zai shiga kuma Allahumma ghafir li zunubi, Allah ka gafarta min zunubaina, waftah li abwaab rahmatika, ka buɗe mun kofofin jin kanka. In ka gama kuma za ka fito Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatika, abwaab fadlika, waja'ala mawdi'a rahmatika fadlika. An fahimci wannan? To.
وقال عمر بن دينار.
Yace
في قوله تعالى:
fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Ta idan za ku shiga gida, ina ishara gida naka da kake kunta ko kuwa Gida na Allah, masallaci. Fasallimu ala anfusikum, ku sallama ga kawunanku.
على أنفسكم. نعم.
Kawunan sallama da kawunan naku tahiyatan min indillahi, ko ba ka ya ce ba?
نعم.
Mubarakatan tayyibatan, ko ba ka Allah ya ce ba? Kazalika yubayyinu lakum layati la'allakum ta'qiluna.
قال إن لم يكن في البيت أحد
Yace in ba kowa a gidan kuma,
نعم فقل السلام على النبي ورحمة الله وبركاته.
assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu ala ahlil baiti wa rahmatullahi wa barakatuhu.
نعم. نعم. قال ابن عباس.
Abinda zaka ce kenan.
نعم.
Kuma ba wai kana shiga kana sallama ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam in zai shiga gida, in ya ce assalamu alaikum wa ahlul bait, tsayawa yake. Tsayawa yake cak, sai sun ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa rasulullah, udkhul, sannan sai ya shigo gidansa fa. Ko a kashe fankar akwai sanyi. To ana ji? Saboda ba so ya ga wani abu wanda bai kamata ya gani ba, sallallahu alaihi wasallama. To idan ba kowa kuma, ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu ala ahli bait, ala ahli baiti wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ji ko? Ta yiwu akwai kuna da abokan zama wanda ba ku san da su ba a gidan. Wataƙila musulmi, wataƙila mumine ne, dan kuma takadarai ne. To na'am.
قال ابن عباس.
Mallam Abdullahi dan Abbas ya ce al-muradu bil buyut huna, abin da ake nufi nan buyut huna al-masajid ake nufi, ko kuma duk ma'ana guda biyu.
المراد بالبيوت هنا المساجد. المساجد.
Dan ma'ana guda biyu sai yaƙin ayar ai fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha, ko? Ayar da take saman wannan ai maganar gidan take ma gaba ɗaya.
نعم.
Sai ce abin da yake nufi albiyut huna, sai ce almasajidu, almasajidu yake nufi.
نعم.
Almasajidu yake nufi.
نعم.
Kamar yadda Allah yake faɗa yake cewa fi biyutin azinallah an turfa wa yuzkaru fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asar. Sai Allah ya ci gaba da yi musu kirari, sai ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqami salati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar.
وقال النخعي.
Kaga wannan ayar duk ta nuna abubuwan da ake a masallaci, ana sallah, ana ambatan Allah, ana tasbihin Allah. Ɗaiɗai ku ko jam'i duk ya halatta, kamar yadda na wannan ayar take faɗa da kuma wasu hadisin suka zo. Na'am.
وقال النخعي.
Mallam Ibrahim Nakha'i ya ce
إذا لم يكن في المسجد أحد
in ba ku a masallacin,
فقل السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe su aljanu ashe kun ga tun abin da suka saba da shi lokacin ma'aikin Allah, har yanzu da yawan su ba su daina ba. Masallatanmu idan mun kulle su, aljanu shiga suke wani lokacin. Wani lokacin shiga suke yi. To idan mutum ya saba zuwa ya zauna shi kaɗai bai nemi tsari ba, sai ka ga ya ga abin da baya so. Ai an fahimta. Kamar yadda ai wata rana shugaba ya tada sallah, irin sallah ta cikin dare, sai ya shiga masallaci, sai wani shaiɗan ya taho da wuta a hannunsa, iyo kan shugaba, iyo kan shugaba. Kuma ba sau ɗaya ba ne ma shugaba ya nemi tsari da shi, sai ya zama na wutar ta bi shi, za ta babbake shi. To kuma ya ce cewa ba don na tuna addu'ar ɗan uwana Suleimanu ba, da zan kama aljinin in ɗaure shi a jikin al'amudi, da safen ba yaran mu daina su ta wuji-wuji da shi. To amma dai na tuna addu'a ɗan uwana Annabi Suleiman alaihi salam.
نعم. وإذا لم يكن في البيت أحد.
Suna zuwa wani lokaci akwai wani bawan Allah da ya je zai yi itikafi na kwana 20 a masallaci. Kuna ji? Da ya je masallacin kwana 10 kafin jama'a su fara zuwa, shi ya je ya fara na kwana 10 da ƙarin kwana 10. Shi kaɗai yana masallaci, sai ya ga can gabas inda mambari yake, sai ga ƙil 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 ƙil, sai ya bullo ta nan, sai ya ga bai fito ta nan ba, sai ya ga ya bullo ta ce, ya ce a haka za a yi, sai ya kwashe kayan gaba ɗaya sai ya koma can. Shiru. Suna zama, Allah ya tsare mu. Na'am. To idan kai wannan sallama kamar tsari ne. Ai assalamu ɗin sunan Allah ne ko? Amintaccen sarki mai kubutarwa daga dukkan takura. To sun da kai sallama, to kamar kana roƙawa kanka Allah ya baka aminci ne. Abu ne mai muhimmancin gaske. Ba abin da za ka gaya mutum kun haɗu da shi wanda yake mafi girma ka ce da shi assalamu alaikum. Ka roƙa masa komai, da lafiya da aminci da buɗi, komai ka roƙawa wanda kai wa sallama. Shi kuma ce alaikum salam, shi kuma ya jiyo maka da addu'a kyakkyawa da kai masa. Na'am.
وإذا لم يكن في البيت أحد.
Idan ba kowa a gidan kuma, faqul wa ala ibadillahi salihina.
السلام علينا وعن علقمة.
Daga sayyidina Alqamatu.
إذا دخلت المسجد.
Yace idan ya shiga masallaci yana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi.
أقول نعم، ورحمة الله وبركاته. صلى الله وملائكته على محمد.
Aka yake faɗa.
نعم. ونهى عن كعب.
Wannan yana bayarwa kenan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana raye ko yana mace, wannan shine abin da assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, sallallahu wa mala'ikatu ala sayyidina Muhammadin. Ai an fahimci wannan.
ونهى عن كعب.
Shi fa shine masallacin. Kun fahimta? Shine Madinan, shine masallacin, shine haramin, shine komai sallallahu alaihi wasallam. Kafin zuwan manzon Allah ai Madina ƙauye ce kaman sauran ƙauyuka, ba kowa a ciki, Yathriba ake ca da ita. Amma zuwansa shi gina masallacin, albarkacinsa ne duk abin da ya samu Madina ya samu Madina. To fa'izan kenan, to da wanda ya gina gida, kuna ji? Da wanda ya gina gida da gidan wanne ya fi girma? Za ka je ziyara sai ka ce ka tafi wajen manzon Allah sallallahu shi ne mai gidan, mai gidan kuma na asali. Ko ka ba ka tafi idan nan ba a karɓe ka ba, can ba za a karɓe ka ba. Da haka wanda suke morewa in sun je da wuri sai su tafi Madina, sai sun ɗauko haraminsu yadda na asali kenan, inda shugaba ya ɗauka kai ma ka ɗauka. Wa atul biyuta min abwabiha. Na'am.
نعم. ونهى عن كعب.
Da katarninsa daga Ka'abu.
نعم. إذا دخل وإذا خرج.
Idan ya shiga ko in ya fita.
ولم يذكر الصلاة.
Bai ambaci salati ba.
نعم. واحتج ابن شعبان.
Mallam dan Sha'banu ya kafa dalili.
لما ذكره بحديث فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Saboda abin da sai da Fatima, wai za ka yi jima baka ga hadisin ta ba. Radiyallahu ta'ala anha. Saboda abin da ta faɗa annan nabi
sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu idza
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata shi iza dakhala al-masjida, in ya shiga masallaci.
Na'am. Wa minhu an Abi Bakr.
Misalin wannan hadisi daga Abi Bakr
ibn Imran
ibn Amr ibn Hazm.
Wa zakara assalam wa
ya ambaci assalam wa rahma. Wa qad zakarna hadha alhadith.
Hadha alhadith.
Ai mun ambaci wannan hadisin akhir al-qism, ƙarshen kashin wannan abin nan din. Wal ikhtilafu fi alfazi, akwai saɓani cikin lafazansa, amma wannan ba shi ake la'akari da shi ba cewa ya inganta. Ingancinsa shine abin da ake kula da shi, to kuma ya inganta.
Wa min mu'alil salati أيضا.
Ina daga wuraren da ake salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yau.
الصلاة على الجنائز.
Sallah bisa janaza.
وذكر عن أبي أمامة.
An ambata daga Abi Umama.
أنها من سنتي.
Ina daga cikin sunna.
ومن موانع الصلاة.
Idan ka zo akwai abubuwan da ake riska da ya kamata mutane su fahimce su. Sallar janaza kabbara nawa ce? Nawa ce? Yawa, huɗu. Na ji wani na biyar. Hudu ce. To sai ka zo ka tarar an yi biyu. Ya za ka yi?
Saura biyu.
Yawa, in za a bari waye liman aka yi idan in ya sallame baya bari a ɗaugawar da wuri, saboda waɗanda ba su samu ba sai haɗa da kabbarar da addu'a. Waye liman fa? Ko da kan doki kwano, amma dai duka sai ya bari sai kamar minti 2 ko 3 haka, duk wanda bai samu ba ya shigar da kabbarar da addu'a. To idan ka ga ba za a ajiye ba, da an yi sallama irin wanda da an yi sallama za su sura ne, ka samar kabbara bi sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Ka samu kabbara hudunka. Sharaɗi ne cika kabbara hudun. Ai an fahimta. To kuma idan za ka bi liman sallar gawa, ba lallai ne sai ka bi tsarin yadda littattafan furu'a suka kawo ba, tunda dai a yaba Allah ne, a yi manzon Allah salati, a yi mamaci addu'a, kuma a yi al'umma addu'a, ko ba haka ba? Ana Allahu akbar sai ka ɗauka alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira al-hayyul qayyum kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ya sake ɗagawa Allahu akbar, sai kuma kai manzon Allah salati. Ai an fahimta. Duk salatin da ka ɗauka ko Ibrahimiyat ko ba Ibrahimiyat ba, sai kai manzon Allah salati. Musamman Allahumma zid, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma zidhu sharafan ala sharafihi allazi awlaytahu wa izzan ala izzihi allazi a'taytahu. Kaga kana cikin sallar gawa kuma kai ne tuwakin sallar gawa zuwa halaran ma'aikin Allah. Zidhu sharafan har zuwa ƙarshe. Sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai a sake kabbarawa. Ta Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa sil madkhalahu. Ko Allahumma ghafir laha warhamha wa afu anha wa afiha. In kuma da bi ne, Allahumma ghafir lahuma warhamhuma. Inda yawa ne, saboda wani lokacin sallar gawa takan zo da annoba a makabartan ma a gaji da zuwa, don haka sai a dinga har haɗawa 5, 3, 4. Wasu lokutan in annobar ta ɓarko haka ake yi saboda yawan zuwa. Yanzu su can wajen Zamfara da sauransu ma, ai in ba ku manta ba, akwai shekarun da ma an yi mutuwan ma yadda za a je ma a binne shi ma tashi hankali ne. Kuna makabartan ma sai a zo a duran muku, kun kai wasu kuda da wasu. Allah kai mana afuwa. To saboda haka gwargwadon yadda liman ya saba bari, to gwargwadon abin da za a yi kenan. Kuma in aka zo ɗaukar gawa, mafi yawancin mutane abin da suke barin yara ake yi su ta cin karensu ba babbaka. Idan aka yi sallah, to dama duk waliyan gawa za su zo su kewaye ta da liman. Sai jama'a makabarta kaza za a je, duk masu abin hawa su tafi ta tafiya, su ta tafiya, su ta tafiya, saboda raka shi za a yi. Da mai rakiya da wanda za a raka wanne ne a gaba? Mai rakiya ne a gaba. Ita ce sunna. Duk mutane su shige gaba, sannan kuma sai a sako shi a mota sai a taho. To sanda aka yi wannan ayarin, kun san abin da yake faruwa? Ubangiji na tambayan mala'iku, waɗancan suwaye ne bayina na gansu sun yi layi suna ta tafiya, me yake faruwa ne? Ba don bai sani ba. Sai ai Bawanka ɗan baiwarka wane shine ya rasu. Ci to me suke so a yi musu? Me suke so a yi musu? Ce Ubangiji so suke ka gafarta masa, kai masa afuwa, ka kyauta makwancinsa. Shi to na yi masa, su ma na yi musu. Saboda wannan jerin gwanan da aka yi. Wallahi abin da yake faruwa kenan. Amma kawai da an yi sallah sai su ɗauka su shikenan, sai ba ma za ka kawai sai dai ka gawa ba za sai ka rasa masu waye suke rakata. Kuskure ne. Eh, wannan a gyara wannan. Sannan in aka je makabarta akwai ƙofar kabari, ba a tura mutum kamar mushi a tura shi rami kawai. Wasu sai su ajiye shi a gefe kawai sai su turo shi. Ai an fahimta. Inda kafarsa take nan ne ƙofar kabari. Malamai kuna ji na? Haka manzo Allah yake kwantar da sahabbai, shi ma haka aka kwantar da shi. Kuma duk bayan Allah na gari wanda suka isa da gawarsu in an yi rasuwa ba sa bari wani yi musu karambani, haka suke. Gawar sai a ajiye ta daga nan ne ko daga nan? Ina kan yake ne? Yana to nan arewa, sai a shigo da shi, fuska tana kallon nan. Ai an fahimta. Wa haka manzo Allah yake cewa an zai shigo da sahabinsa cikin kabari daga nan an taho da shi, a haka za a ɗauko shi. Komai nauyinsa haka za ku haɗu, wasu su tare ƙasa, wasu su tare tsakiya, wasu su tare kan, saboda mutum ya rasu nauyi ne da shi. Ai an fahimta. Musamman yanzu lokacin damuna in ba ya hattala ban aka taka sai uwar ta burma. To sai an yi dabara masu ƙarfi sai su kamo shi, sai su ɗauko shi daga makarar tana can wajen a tsaye a kwance, sai a ɗauko shi sai a shigo da shi haka. Haka maza da ce wa atul biyuta min abwabiha Allahumma innahu faqirun ila rahmatika. Haka zaka ji mayaki an ɗauko shi za a kwantar da shi yana cewa Allah kirari, sannan sai a kwantar da shi fuskarsa tana kallon gabas. To in wannan ma kawai sai a sake samun wata gafara. Shi fa manzo Allah sunna ƙwaya ɗaya ta san ka kwaikwaya Allah sai ya ji kanka. Kun fahimta? Saboda haka kuskure ne an ajiye shi kawai sai a ɗauka sai a je bakin kabarin sai a kawai da an gama sai a turo shi. Sai na ce wanda yi wannan daidai yake da kamar kabin nan mushi. Amma dai mu manzon Allah ba haka ya nuna mana banji sai na Ali. Daga nan ake ɗaukowa a kamo shi. Ai an fahimce ni. To shine kuma su ma mala'iku in suka zo kafarsa za su taɓa, ta nan za su shigo, kafar za su taɓa haka. Kafa za su taɓa. Wataƙila ana ci an binne shin kafin ma a tashi za su zo hannunsu akwai ruhin rai a jiki, suna taɓawa sai ransa ya dawo. Ce mata alamu bai hazar rajul. Shi ne mazala ke cewa fad'u li akhikum fa innahu al'ana yus'alu. Ku yi wa ɗan uwanku addu'a yanzu ake tambayarsa. Wani lokacin suna tafiya, wani lokacin kuna wajen ma za a tambaye shi. Ai an fahimta. Waɗannan abubuwan duk kamata yi mu dinga gyaggyarawa. Duk sanda kake da ƙarfi akan gawa to ka tsaya a gyara ta irin yadda manzon Allah yake wa sahabbansa, saboda shi kansa wannan zai jawo rahama, zai jawo jin kai. Allah sa an fahimce ni. Yawwa, to kuma an zo za a ziyarce shi kuma sai a dawo. Sahibu zikir kallo na ke ban zo babun ka ba. In an zo za a ziyarce shi kuma sai a dawo, wato a bayan a bawa gabas baya, a tsaya inda zai ganka ta kan fuska, sannan za ka tsaya, ba daga baya za ka je ka zauna ba. Ai kun fahimta? Eh? Ai kun ga shugaba ba yanzu ziyarar shugaba ba kwa ga wannan rauda da ake fuskanta kan nasa, ai sansa mai girma ai yana kallon mutane. Ko ba ku gane ba? Ba ta baya za a je ba, ta nan gaba za ka tsaya, shine yana kallon ka, assalatu wassalamu alaika ya rasulullahi. Duk kuma wanda za ka gaishe shi ka je ziyararsa to ta gabansa za ka tsaya ba ta baya ba. Kamar yanzu mutum yana za ka yi magana da mutum yana nan kana magana da shi ta baya, akwai ladabi? To kuma ya ma'aikin Allah, yaya kuma iyaye an je ziyararsu? Sannan ku gane shugaba sallallahu alaihi wasallam duk Litinin da Alhamis ya je baki'a.
Haka yake bin su kabari kabari. Sai na Ali ce wani lokacin ma sai ka ji kamar magana yake da mutum. Kabari kabari haka yake tsayawa yana musu addu'a. Kuma shi ziyarar ma da yake ba irin tamu ba ce. A sai ƙarfe 2 ƙarfe 3 na dare zai tafi ziyara. Yanzu ko in mutum yawan na ai ya ji jiki. Mutum sai haɗu da 'yan yankan kai in bai wasa ba. Amma dai lokacin da za a je sai a je ziyarar. Akwai bambanci yanzu da wanda 'ya'yanka guda biyu, ɗaya kullum waya zai maka, abba ka tashi lafiya, shi kuma ɗaya sai dai ka ji shi a ƙofar gida, a ƙofar ɗakin ka yana maka sallama. Kowanne ya yi abin kirki, amma wanne ya fi abin da ake so. Yawa, saboda haka a dinga ziyarar su, ya dinga ziyarar su, a yi musu addu'a. Idan ka je za ka tuna alkiyama, su kuma suna in sun san tafiyar ka a duniya, kana zuwa sun san wani ne ya tafi. Kuma duk abin da ake, addu'o'in da ake duk tara musu ake, sai ranar Alhamis ne ake gaya musu. Ranar ne Allah yake ɗaga ayyukan bayi. Saboda haka sannan za a isan musu, kuma wanda kuma ba wanda ya je ziyarce shi kuma yi ta kuka da ɓacin rai, wanda kuma ya samu masu ziyara da yawa yi ta murna, yi ta farin ciki. Allah kai mana afuwa, Allah ka ba mu cika da imani. Na'am, saboda haka in wannan shine in an zo sallar gawa, saboda an yi maganar sallar gawa ne, duk sai na shigo da waɗannan abubuwan, wataƙila za su yi amfani ko? To alhamdulillah, Allah ba mu cika da imani.
Wajen sallar gawa, idan mutum ya zo ta, akwai limaman da suka haka a huɗu, kabbara huɗu, sai suna yin kabbara huɗu sai su sauri su ce assalamu alaikum. Wani kuma sai ga sai ya ɗan jirkinta. To ka zo ka samu liman ya yi kabbara hudun, sai ka cika su hudun kama a wannan.
Eh, sai ka cika su hudun. Ai da ma haka ya ce fa in turka a sallama fatahu, haka Shehu Halil ya ce, wa illa shikenan kawai kabbir, sai ka kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, adadin kabbar da baka samu ba sai ka sallame. Ko da baka yi addu'o'in ba to ayi, tunda shi Allah ya san abin da ake dama in za a yi sallah. Wani lokacin kuma za ka ga gawa ta yi jama'a da yawa, amma ana ajiye ta liman sai ya kabbara, har sai ya gama sallah wasu ba su ƙara so ba. To idan aka yi haka to ba a yi mamacin gata ba. Sai a liman sai ya tsaya, sai duk ya ga an gama zuwa, duk an gama zuwa, sannan sai ya juya sai ya kabbara. Haka dai dan adam zai ta tsula ya kuma a zo a sa shi a gaba ana neman magana. Mutum da yadda zai yi aikin alkhairi. Allah ka ba mu cika da imani. Na'am.
Na'am. Wa min muwadin salati allati mada ala amal ummati.
In an zo sallar janaza ana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma an zo akwai she na ga she bai kawo wurare da yawa, wuraren da ake salati ga manzon Allah sun fi 300. Waje kaza, waje kun ga nan yanzu ya kawo jana'iza, amma bai kawo sabon aure ba, bai kawo ɗaura aure ba. Ango wajen zai shiga ɗakin amaryarsa duk sai su yi alwala kafin su je addu'ar da za su ta kwanciya, su yi istighfari, su yi wa manzon Allah salati, su nemi Allah ya sa musu albarka a cikin auren. Ai an fahimta wannan lokacin salati ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am, haka ma mutum ya sabon gida ko ya sabon abin hawa, duk lokuta ne na salati ga manzon Allah. Duk sanda wani abu ya afku na ni'ima to gaba salati ga manzon Allah ne. To kun ga abubuwan za su zama suna da yawa kenan. Allah ba mu albarkacin sa.
Walam tunkira
Bai musunta ba.
As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi fi rasaili.
Wato wa min muwadin salati allati ma ba alaiha amalul ummati. Ina daga cikin wuraren da ake wa manzon Allah salati wanda al'umma suka shige a kanta kuma ba a yi musunta ba. Shi as-salatu wassalamu, as-salatu ko ala nabi wa alihi fi rasail, a cikin wasiƙu.
Wa ma yaktubu ba'da al-basmalati.
In aka rubuta bismillahir rahmanir rahim sai sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sai ayi salati, sannan sai a rubuta saƙon da za a rubuta.
ولم يكن هذا في صدر الأول.
Kun ga Annabi Suleiman a ce da manzo Allah da ya tashi rubuta wa Bilkisu sai ce innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ai kun ga unwani kenan na wasikar. To haka shugaba shi ma hakan yake, sai ce min Muhammad Rasulullahi ila fulanin, sai a rubuta wasikar, sai a naɗe, sai a kai. To daga baya walam yakun hadha fi sadr al-awwali, wannan rubuta salatin manzon Allah a cikin wasiƙa bai zama lokacin manzon Allah da sahabbai ba.
نعم. نعم. وأورث عند ولاة بني هاشم.
An farar da wannan ne lokacin shugabancin Bani Hashim, ‘ya'yan Abbasawa, ‘ya'yan jikokin Abdullahi dan Abbasu.
نعم. نعم. ومضى به عمل الناس في أقطار الأرض.
Saboda haka fa madhabihi amarin nasi, sai mutane suka saba duk sanda za su rubuta wasiƙa ko za su gabatar da wata takarda za su yi bismillah Rahman rahim, salati ga manzon Allah, sannan su ɗora abin da za su ɗora.
نعم. ومنهم من يختم به أيضا الكتب.
Daga cikin su akwai wanda yake cikawa littattafai.
نعم. نعم. وقال صلى الله عليه وسلم:
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من صلى عليه في كتاب
wanda duk ya salati gare ni a cikin littafi,
نعم لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي
mala'iku ba za su gushe ba suna nema masa gafara
ما دام اسمي في ذلك الكتاب.
matsawar sunana yana wannan littafin. Za kun gani duk haka za ka gani. Eh, duk haka za ka gani. Duk littafi za ga an fara shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk littafi haka za ka gani. Littattafan fiqihu ne, littattafan nahawu ne, littattafan menene, duk kowane littafi za ga rubuta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن معادل الصلاة ومن معادل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم
Yana daga wuraren salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tahiyyar sallah.
تشهد الصلاة. حدثنا أبو القاسم قال بن إبراهيم المقري الخطيب رحمه الله وغيره قال حدثني كريمة بنت محمد قال حدثنا أبو الهيثم حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبو نعيم حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
إذا صلى أحدكم
idan ɗayan ku zai sallah
فليقل: التحيات لله.
ya ce eh, in ya zo zai tahiya kenan, an gane ko?
نعم.
Sai ya ce ina koya mana yadda za mu yi tahiya kenan.
نعم.
Attahiyatu lillahi, gaishe gaishen mu madal adada mara zunubi su tabbata ga Allah.
نعم. نعم. والصلوات والطيبات.
Attahiyya wa salawatu wa tayyibatu, salloli daɗaɗa masu tsarki sun tabbata ga Allah.
نعم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Aminci gare ka ya wannan annabi mai girma, da jin kan Ubangiji da albarka ta shi.
نعم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Aminci ya tabbata gare mu da bayan Allah managarta.
فإنكم إذا قلتموها
Manzo Allah ya ce in kun faɗi wannan,
أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض.
wannan addu'ar za ta samu duk bawa salihi ko a sama ko a ƙasa, ko mutum ko mala'ika, addu'a za ta same shi.
نعم. نعم.
Ana ji ko?
نعم. هذا أحد مواضع التسليم عليه.
Wannan shine ɗayan wuraren sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وسنته أول التشهد.
Sunnarsa farkon tahiya.
وقد روى مالك عن ابن عمر. نعم.
An rawaito Imam Malik daga ruwayar Abdullahi dan Umar
أنه كان يقول ذلك
yana faɗin wannan
إذا فرغ بين التشهد.
idan ya gama daga tahiya wa arada an yi sallama kenan, tahiya ta biyu kenan.
نعم. وأراد أن يسلم. نعم. واستحب مالك.
Kuma shi salati ai ko a ta farkon ma an yi ai ba ai laifi ba.
نعم. واستحب مالك في المبسوط.
Eh, Maliku ya mustahabbanta wannan a cikin mabsuda.
نعم. نعم. أن يسلم بمثل ذلك قبل السلام.
Ai sallama, ai salati misalin wannan kafin sallama.
نعم. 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 قال محمد بن سلمة مسلمة عن عائشة
Arada ma ja an Aisha, ita yana nufin abin da ya zo daga sai da Aisha wa Ibn Umar.
وابن عمر
Da Abdullahi dan Umar.
أنهما كانا يقولان
inda salamihima, su sun kasance suna faɗa lokacin sallamarsu.
نعم. السلام عليك أيها النبي.
Haka suke cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu.
نعم. ورحمة الله
wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi Sai mutum ya ce assalamu alaikum.
الصالحين.
Suna cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya wani annabi mai girma, wa rahmatullahi, da rahmar Ubangiji, jin kansa ta ƙaru gare ka, wa barakatuhu, albarkarsa ta ƙaru gare ka, domin dama akwai ta, ai shine ma rahmar ko. Assalamu alaina, aminci gare mu, ala ibadullahi salihina, da bayan Allah managarta, ce assalamu alaikum.
نعم. واستحب أهل العلم
Ma'abuta ilimi sun so
أن ينوي الإنسان
mutum ya yi niyya lokacin sallamarsa
كل عبد صالح في السماء والأرض.
E, dukkan bawa nagari ko a sama ko a ƙasa.
من الملائكة وبني
ko daga cikin mala'iku ko daga cikin 'ya'yan Adamu ko daga cikin aljanu, in dai salihai ne to sun shiga ciki. In ma baka kudura haka ba, shi Ubangiji zai maka haka dan ya faɗaɗa maka fadala da lada.
وقال مالك في المجموعة.
Imam Malik ya faɗa majmu'a.
وهو يحب للمأموم
Ana so ga mai bin liman
إذا سلم إمامه
idan limamin sai sallame ya ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
أن يقول السلام عليكم.
Assalamu alaikum. Abinda zai faɗa kenan. Alhamdulillah. Amanan min alawali ya khayra rahimi
لي سؤالي يا حبيبي وهاشمي
أجرني من النيران
يا خير رحيم.
وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى
يوما إذا أمره شطا.
اللهم لا تعلم ولا يكن الأولياء والعلماء كما يلبس رشيد الأول وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة آمين. اللهم لا جامع ولا يأتي الأولياء والعلماء كما ينبت
وبي البقل وبارك لنا فيما
إلى يوم القيامة.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.